Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda kuma ga waɗanda suke bibiyan shirin Gyara Kayanka sun san cewar muna tattaunawa ne da manya-manyan jami'an tsaro, ko in ce shugabannin jami'an tsaro na jihohi daban-daban, wadda ga waɗanda suke bibiyan shirin sun san cewar a makonnin da suka gabata mun tattauna da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wadda daga baya muka shiga muka tattauna da shi kwamandan, wato shugaban NDLEA, wadda daga nan dai kuma muka tattauna da shi ma jami'in wadda yake jagorantar Karota na jihar Kano. Muka kuma tattauna da AIG Muktar Abbas, wadda yau kuma cikin yardar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mu tare da babban kumanda, wato sector commander na jihar Kano na hukumar kiyaye haɗarurruka ta ƙasa baki ɗaya, wato reshen jihar Kano, wadda sector commander kenan, Zubairu Mato. Bari dai na juya ga shi babban bakon namu na wannan mako saboda mu ji wala Allah takaitaccen tarihinsa da kuma 'yan tambayoyi da za mu masa game da hukumar tasu. Mai girma kumanda, muna maka barka da shigowa cikin shirin Gyara Kayanka.
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, babban kwamanda, zan so ka faɗi sunanka da kanka cikakke da kuma watakila inda aka fito da kuma yadda aka fara aiki da kuma inda aka yi ayyuka haka misali kafin a iso jihar Kano, watakila ma da yadda aka samu jihar Kano kafin mu shiga cikin shirin tsundum, amma dai a taƙaice.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana ko Komanda Zubairu Mato, shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa wadda take jihar Kano. Ni an haife ni a cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi. Na yi makaranta a Tudun Yaya Primary School a Bauchi, wanda ake kira yanzu Baba Sidi Primary School. Bayan haka na tafi a makarantar koyarwa ta Arabiya a Gombe, wato wadda ake kira a wancan lokacin Government Arabic Teachers College Gombe. Na yi karatu na a fannin koyaswa, wato Teachers Grade 2 certificate. Daga nan kuma na garzaya na je jami'ar Maiduguri, wato University of Maiduguri, inda na je na yi digiri na a fannin geografiya da koyarwa da ilimi, wato education geography. So daga nan na taɓa aiki a nan Bauchi Local Government, wato hukumar ta local government ta Bauchi a nan jihar Bauchi. Daga nan kuma sai na garzaya na samu aiki, na koma hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato a 1993, wato 1993, yadda na fara aikin kaki a nan hukumar.
To, mai girma sector commander, a lokacin da aka fara, ko za mu watakila masu kallo za su ji a ina aka fara aikin nan, a wace jiha misali?
Ta farko na yi aiki a nan cikin Bauchi, wato a jihar Bauchi. Na yi mataimakin shugabar wannan hukuma, tunda a wannan lokacin da na shiga wannan hukuma tana da shekara 3 da 'yan watanni da kirkirowa.
To mu ne da iyawa.
Yawa, da fara. To mu ne muka fara zamanto shugabanninta. Kafin nan na yi mataimakin shugaba, sai kuma daga nan aka zo za a buɗe a Gombe unit, wato shiyan Gombe. Lokacin ba a kirkiro jihar Gombe ba, tana ƙarƙashin jihar Bauchi. Ni ne na je na fara shugabar hukumar kiyaye haɗura ta shiyar Gombe a 1994 a watan Nuwamba.
Tana ƙaramar hukuma lokacin.
Yawa, tana ƙaramar hukuma. Ina nan har lokacin da aka zo a 1996 aka mai da ita jiha, ta samu jihar kanta. To daga nan kuma sai aka kai ni jihar Adamawa a Hong a matsayin shugaba mai kula da gudanarwa da harkan kuɗi, wato head of admin and finance. So daga nan sai aka kai ni jihar Yobe a Damaturu A wannan jiha shi ma na je na yi mataimakin shugaba, wato na zirga-zirga ko kuma Turanci operation, na gudanarwa na wannan ma'aikata. To daga nan sai aka kai ni shugaban bincike, wato wanda ake kira intelligence, wato 'yan ganin kwakwaf a tabbatar da abubuwa suke yi, masu bincike da kawo bayanan sirri. Yawa, sai aka kai ni farkon buɗe wannan shiya a ita hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. Mu ne mu 23 aka fara da mu. Sai ne aka kai ni jihar Nasarawa, na je na yi shugabantan wannan shiya a jihar Nasarawa. To daga nan kuma, saboda ƙwazo da irin aikin da aka ga na yi na gudanar da waɗannan ayyuka, sai aka kai ni headquarter a nan Abuja, na ci gaba da ayyuka. Daga nan sai aka bani shugaban shiya, wato na Abuja zone, wanda ya haɗa Abuja da jihar Niger. Na shugabanci wannan zone a sashin bincike da ganin kwakwaf. Don daga nan aka zo lokacin akwai matsaloli da aka samu a jihar Lagos ko shiyar Lagos. A lokacin an samu wasu ɓata gari waɗanda suna yin lambobin jebu, suna yin lasisin jebu. Saboda ƙwazo na sai aka kai ni domin a je a daƙile wannan al'amari. To bisa taimakon Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala, aka kai ni wajen, ya ɗauke ni cikin wata 6, shekara guda, muka kama waɗanda suke yin waɗannan abubuwa waɗanda bai dace ba, aka gurfanar da su a gaban shari'a, wanda aka musu hukunci. To daga nan sai aka samu sauƙi na masu yin waɗannan lasisin jebu. Kafin nan ita hukumar ma ta zo ta fitar da wasu sabbin dabaru wadda aka dawo da shi, sai an zo sai ka zo an ɗauki hotonka, an ɗauki bayanan hannayenka, wato physical picture, physical capture da su thumbprint da Turance. To daga nan ne da muka samu wannan, sai aka sake dawowa da ni a Abuja. Lokacin an buɗe wata sabuwar shashi, wato ana ce mata Co-Transport Standardization Office. Wato wannan shashi ne na kula da ma'aikatu ko ƙungiyoyi ko kamfanoni waɗanda suke da harka na sufurin motoci a Najeriya baki ɗaya. To a nan muka zo muka musu rijista, muka tabbatar da su, domin ta wajensu za mu iya rage afkuwan haɗura, a san su, a san masu si, a san motocin. Muka samu muka haɗa data da wasu bayanai waɗanda zai taimaka musu wajen kula da motocinsu. So mu muka fara buɗe wannan, aka bani shugaban bincike da kuma gudanarwa, wato inspection, head of inspection na ita wannan shashi. To bayan wannan sai aka sake samun matsala a jihar Lagos, wato a nan shiyan Badagry kuma an samu shi ma akwai matsalolin aiki a wajen. Sai ita hukumar ta ga ya dace a kai ni domin na je na daɗa gyara. Sai aka kai ni unit commander na Badagry. Wato a Badagry na yi aiki na wajen shekara 2, na samu na gyaggyara al'amurorin da suka lalace, aiki ya dawo daidai. Sai aka sake dawowa da ni a headquarter hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. To bayan wannan na je na yi wannan aiki, sai aka dawo da ni fannin koyarwa ko kuma fannin training, da Turanci training standardization. To a wannan fannin muka zo na ba da gudumawa na wajen koyarwa wa mutane masu koyon motoci, yadda aka tsara, aka fitar da yadda tsarin makarantun da za a koyi tuƙi da sauransu, wato wanda yanzu ake kira Driving School Standardization Program na ita hukumar kiyaye haɗura, wadda wannan tsari ya zamanto wajibi duk wanda zai tuka mota a ƙasan nan sai ya je makarantar koyon tuƙi, ya iya, kuma ya samu certificate, ya an yi masa test, VIO sun masa test, ya ci a dokance kafin nan ya samu license. Saboda haka in baka je wannan makaranta ba a yanzu a wannan tsari, babu yadda za ka yi ka samu lasisin tuƙi a nan ƙasar Najeriya. To bayan wannan sai shi kansa shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Chief Osita Chidoka, wanda ya ministan zirga-zirgar jiragen ƙasa, minista na aviation, ya daɗa ganin ƙwazo na, sai ya ce a'a kai, ya kamata ya ɗauke ni In zamanto head of protocol na ita wannan hukuma. Na mishi head of protocol na shekara 2. To bayan ina nan, kafin nan akwai kuma manya-manyan mukamai waɗanda na riƙe da na yi aiki da 'yan siyasa. Akwai Chief Bola Ige, lokacin yana Attorney General, Minister na shari'a na ƙasa. Na je na yi aikin PA ko Senior Special Assistant to the Honorable Minister and Attorney General, wato wadda ake kiransa Dr. Olu Agunloye. Shi ma na yi aiki da nan ofishin ministan shekara 2. Sai bayan wannan kuma shi ma ana nan na dawo ina aiki, sai lokacin ita minista na transportation, wato na zirga-zirga, Dr. Diezani Alison Madueke, ita ma ta nemi a bata senior special assistant wanda zai taimaka mata ta wajen gudanar da harka ta sufurin motoci, wato road transportation or road transportation. To nan aka zo aka sake tantance mu mu uku, muka yi jarabawa, aka mana interview. Still Allah Ubangiji ya sa ni ne na zamanto na yi nasara. Aka sake kai ni wannan ma'aikatan sufuri, na je na yi mata senior special assistant on road transportation. Na yi aiki da ita shekara 2. Daga nan muka tafi Solid Minerals. Da muka je Solid Minerals, na ne na ce to wannan harkan ba tawa ba ce, shine na nema na koma office. To da na koma office, ba tare da ɓata lokaci ba kuma sai aka sake nema na domin in je in taimaka a nan Keffi, Nasarawa State. Sai aka kai ni shugaban hukumar kiyaye haɗura ta nan shiyan Keffi a jihar Nasarawa. Nan na je na yi duka-duka, na yi wata 6 ko zuwa wata 8. Shikenan sai kuma Allah Ubangiji ya kawo aka yi promoting ɗina zuwa deputy corps commander, wato DC. So daga nan sai aka dawo da ni kuma fannin bincike a nan headquarters na hukumar kiyaye haɗura.
Sector commander, ina ga idan muka biye wa'annan abubuwa, saboda yawansu, saboda dama da aka damammaki da aka samu, kamar yawan nasu ya wuce a lissafa, saboda magana ce ake ta tun shekara 1993 zuwa yau, shekarun suna da yawa.
Kwarai da gaske.
Komai sai an faɗa, watakila sai ya cinye ɗan lokaci.
A mun yi, na yi kusan gamawa
ai. Shirin.
Na yi kusan gamawa. Daga nan da na dawo head of research na ita hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a nan Abuja. Nan muka yi ta bincike, binciken sanadiyan haɗura na su tayoyi, sanadiyan masu shan mugayen ƙwayoyi, masu tuƙi. Muka samu na'urori waɗanda muke gwada su, su alcoholizer, breathalyzers da sauransu, waɗanda muka yi bincike muka gano abubuwan. Da wannan binciken shine muka samu muka daƙile yawan tuƙi cikin maye da yawan tuƙi cikin shan giya. Muka yi ta kuwa muna ilimantar da jama'a. To bayan na zauna a nan kuma sai aka kawo ni shugaban wasanni a nan. Daga nan wajen na yi shekara wajen 4 a wajen, sai aka kawo ni shugaban wasanni. Daga nan na zo na yi shekaru ina shugaban wasanni, har na zo na samu a matsayin board member na Handball Federation na Nigeria. Na ba da gudumawa na a fannin wasanni, kuma a lokacin mun samu tagulla, azurfa da zinari a wasanni daban-daban, musamman ma wanda hukumar kiyaye haɗura ita ce ta ɗaya a Nigeria wajen wasan ƙwallon hannu, wajen wasan badminton da dai wasu wasanni da yawa waɗanda mu muke lashewa har yanzu a Najeriya. To wannan mun saka wannan turba ko hashashi wadda har yau insha Allahu hukumar tana taka rawa wajen wasanni a nan ƙasar nan Najeriya. To daga nan kujeran wasanni kuma sai aka Allah Ubangiji ya bani ci gaba, na samu promotion zuwa corps commander. Shine aka kawo ni jihar Kano. Yau ina neman wajen shekara 2 da wata 5 a jihar Kano.
Shekara 2 da Da wata 5.
wata 2 da wata 5. Insha Allah.
Lalle an san sirrin Kano ƙwarai da gaske. To yanzu kam a sector commander, ina ga sai mu shiga cikin shirin tsundum, saboda su masu kallo su ji yadda ayyukan naku suke gudana. Ka san kamar yadda misali mutane da yawa ba su gama kamar fahimtar yadda hurumin aikin ku yake ba.
Wasu suna zargin ku kamar kuna shiga wato ayyukan irin su 'yan sanda ko kuma irin su traffic warden. Wani lokutan ma suna zargin kamar cewa ko kuna shiga aikin VIO. To ina ga za mu so shi mai girma sector commander ya mana cikakken bayanin irin wato ayyukansu da kuma wannan zargi da su kamar al'umma suke cewar kamar kuna shiga ayyukan wayancan mutane da na ambato suke yi da kanka.
To madalla, a farko dai zan fara cewa su mutane masu zargin na ya kamata su ɗan daɗa ilimi a duk lokacin da kafin su yi zargi ko su yi tantama ko su dinga kokonto bisa ayyukan hukuma a Najeriya. Akwai abin da ake cewa akwai act, akwai doka wadda ta kafa wannan hukuma. Su karanta dokokin da ya kafa wannan hukuma kuma da irin dama da wannan aka ba wannan hukuma ta yi aikinta. A alal hakika akwai abubuwa waɗanda ake cewa akwai overlapping mandate da Turanci, wato wani aiki yakan shiga wani, wani yakan zo kusa da irin wannan, saboda gwamnati ba ta so a samu waje yadda zai kasance babu hukuma. Babu yadda za a yi a ce a Najeriya ko ina, kowane lungu, kowane sako za ka ga hukumar kiyaye haɗura. Dole in babu hukumar kiyaye haɗura za ka ga hukumar 'yan sanda. In babu hukumar 'yan sanda, kamar misali a nan Kano, za ka ga hukumar Karota, ko kuma za ka ga ita VIO, ko za ka ga 'yan sanda masu ba da hannu, wato waɗanda ake ce musu traffic warden. To babban makasudin da gwamnatin tarayya ta kafa wannan hukumar kiyaye haɗura shine domin ta gudanar da aiki wadda zai rage haɗura a ƙasar nan Najeriya, wadda wato daga baya, kafin wannan hukuma ta fito, a lokacin mutane ɗaruruwa ko kuma zan ce dubbai suna mutuwa a kowane shekara, wadda har a wannan lokaci Turawa kafin 1988, Turawa suna tsoron su zo Najeriya saboda in sun zo za su ce za ka zo ka mutu a haɗarin mota. To shi yasa da suka fara kyaman ƙasar Najeriya saboda yawan haɗuran da ake yi, shine sai gwamnatin General Ibrahim Badamasi Babangida ta ga cewa ta ya dace ta kafa wannan hukuma domin ta daƙile wannan matsala wadda har ƙasashen waje suna tsoron su zo Najeriya. Na farko, an ba da wannan hukuma dama duk abin da za ta yi cikin iko, cikin mulki, cikin doka da aka ba wa wannan hukuma ta rage haɗura to the barest minimum, ya kai ƙarshen duk yadda za a yi, duk matakai da za a ɗauka wadda za a rage haɗura a ɗauka. Shine na farko. Na biyu, wannan hukuma an ba ta dama ta yi yekuwa, ta yi gudanar da ilimantarwa wa masu amfani da hanya. A'a, masu tafiya da kafa ne, masu tafiya da keke ne, masu tafiya da babur ne, masu tafiya da manyan mota ne, masu tafiya da ƙananun mota ne, ta ilimantar da su yadda za su yi amfani da hanya. Ya kama ma wannan hukuma tana zuwa makarantu, tana zuwa ma'aikatu, tana zuwa tashan motoci, tana zuwa gidajen rediyo, gidajen talabijin, tana daɗa wayar da kan jama'a ko tana ilimantar da jama'a ko tana daɗa sanar da jama'a ko tana tunatar da jama'a abubuwan da za su yi yadda za su kare kansu daga afkuwan haɗari. Bayan wannan kuma akwai dama waɗanda aka ba wa wannan hukuma, shine wannan hukuma hakkinta ne a duk yadda ta gani an yi hanya ta je ta yi ƙididdiga, wato da Turanci ana ce masa road audit, ta duba menene ya kamata a saka a hanyar nan, an saka shi, an saka alaman hanya, a alama za ka bi dama ne, alama za ka bi hagu, alaman wannan rawun ne a gaban ka, shatale-tale ne da sauransu. Ta tabbatar da ta yi wannan bincike, ta kuma rubuta wa gwamnatin da ta yi wannan hanya, in gwamnatin tarayya ne, in gwamnatin jiha ne, in ta local government ne, domin ta bata shawarwari yadda za a gyara. Wadda wannan abu muna yi. Kuma bayan haka ita wannan hukuma an ba ta dama duk yadda aka ya kasance an yi haɗari a kan titi na abin hawa, huruminta ne ta je ta ba da taimako na gaggawa, ta ɗebi waɗannan mutane ta kai su asibiti, ta tabbatar da cewa an yi treating majinyata, an kula da waɗanda suka ji ciwo ko suka jikata. Haka kuma waɗanda suka mutu takan kai su ainihin wato wajen ajiye gawawwaki Bayan likitoci sun tabbatar da cewa su mutu a nan asibitin, kuma su sanar da 'yan uwansu cewa waɗannan sun yi haɗari. Saboda haka yana da kyau mutane suna tafiya da alama, wato shaida ID card, ko kuma suna da wayansu, daga nan wayan za a kira a sanar da 'yan waɗannan sun ji ciwo ko sun yi haɗari. Bayan haka kuma shi yasa ake ba da shawara duk wanda zai shiga mota ya tabbatar da cewa ya cika sunansa a passengers manifest, wato takardar bayanan direba, sunansa da sunan ɗan uwansa da lambansa. A duk lokacin da haɗari ya faru, wannan lamban, wannan takardar muke ɗauka mu kira 'yan uwan mutane mu sanar da su cewa wannan wani abu ya faru da shi ko ga abin da ya faru, don su zo su taimaka bayan irin taimakon da zamu. Kuma bayan haka wannan hukuma an ba ta hurumi ta yi ta buga ta yi asibitoci waɗanda na taimako ne na gaggawa wa masu waɗanda suka ji ciwo a sanadiyan haɗari a kan hanya. A cikin ofisoshinmu, kamar a nan jihar Kano, saboda muna lura da hanyar da aka fi yawan haɗura a nan, akwai a tsakanin Kano zuwa Zaria, akwai asibiti a nan Ciromawa wadda muke ba da waɗannan taimako. Bayan haka kuma akwai zebra, wato motocin ambulances, motocin taimako ko kai taimako na gaggawa waɗanda muna da su. Akwai a nan Kano, akwai a Ciromawa, akwai a Wudil, duk manyan hanyoyi da ya dace duk akwai motocinmu waɗanda suna ba da waɗannan taimako cikin awa 24, wato dare da rana, kullum akwai masu aiki waɗanda suke ba da taimako. Sai bayan haka kuma an ba da wannan dama wa wannan hukuma domin ta tabbatar da cewa ta hukunta duk wanda ya karya doka a kan hanya. Imma kana mummunan gudu ne, za a iya hukumar nan za ta kama ka ta yanka maka takardar tara. Kuma wannan doka ya zamanto biyu ne: tana iya ɗaukan ka ta kai ka kotu, alƙalin senior magistrate ya maka hukunci, tana iya yanka maka wannan takarda. In ta baka wannan takarda, ya zamanto in ka yarda cewa ka yi laifin, kana iya zuwa ka je ka biya ka rufa wa kanka asiri. In kana tantama ka ce kai baka yarda ba, za ta ɗauke ka da wannan takardar da kotu, kana da dama ka kare kanka a kotu saboda adalcin da yake cikin wannan aiki. To kuma wannan doka akan kama waɗanda suka karya doka ne domin ya zamanto ishara ga wadda wani ma ke sha'awan ya yi irin waɗannan laifin.
So mai girma sector commander, saboda na ga kamar a tambaya ɗaya kana nema ka cinye lokacin.
Ayyukan namu suna da yawa, ai ban gaya maka rabi ba tukuna.
Gaskiya ne. A cikin maganganunka da kai ɗazu lokacin da kamar kake gabatar da kanka, akwai maganar da kai na cewar akwai makaranta wadda misali sai kowane ɗan Najeriya ya je makarantar nan kafin ma a bashi lasisin da zai yi tuƙi, shaidan tuƙi kenan.
Sai ya koyi mota ya iya.
Sai ya koyi mota a can. Dole dole sai a can zai koyi motar, ko kuma tunda kamar ina ga akwai masu koyar da motoci haka irin na kansu wanda suka ɗauke shi kamar sana'a, za ga ana kamar suna yawo a cikin gari haka da sun sa wani katoton alama ta L, har ana in an gansu a ce wannan la haula wala quwwata ne, L kenan misali. To waɗannan makarantun kamar ba ku yarda da su ba ne, sai dai taku ɗin kawai?
Ai waɗannan makarantu mu ne muka fitar da tsari na buɗe su. Da an ka tuna rabonmu da mu samu makarantun to koyon tuƙi tun alif dubu ɗaya, tun 1970s. Tun daga wannan lokacin a 70s babu kuma waɗannan makarantun koyon motan, ya sun ɓace. Sai dai kawai ka je filin ƙwallo a koya maka ba tare da ka san ƙa'idodin tuƙi ba da sauransu. To shine hukumar kiyaye haɗura ta dawo da waɗannan makarantu cewa in kai kana da mota, kana da ofis, ka yi an maka training na wannan koyaswar, to kana da dama ka yi applying, ka rubuta cewa kana da waɗannan abubuwan da za ka buɗe makaranta. To ita kuma abin da hukumar kiyaye haɗura take yi, akwai kwamiti, wato da Turanci ana cewa driving school committee. A kowane jiha akwai shugaban Board of Internal Revenue, wato chairman, akwai mataimakinsa ko shi, akwai shugaban Ministry of Transport ko Works a cikin kwamitin, akwai ita road safety, akwai VIO. Sai an je an duba Makarantanka nan ta cika, ta cika ka'ida kafin nan a maka certification, kafin nan a baka izini cewa ka yi waɗannan makarantun. So idan ka je yanan gizo, a kowane shafi ka buɗe na hukumar kiyaye haɗura, an ka je fannin waɗannan makarantun, za ka ga kowane jiha akwai waɗannan sunayen makarantu waɗanda aka yarda da su. Saboda idan ma ba a waɗannan makarantu da aka yarda da su ba, ko ka je ka yi koyon tuƙi, babu yadda za a yi certificate ɗinsu ya iya baka lasi, sai ka je waɗannan makarantu. Kamar misali, a nan jihar Kano ana da waɗannan makarantu sun kai 40 da wani abu waɗanda da accredited driving school.
Kun yarda da su.
An yarda da su. Kuma duk bayan wata uku uku ana zuwa ana yin recertification a tabbatar a'a, standard ɗin nan da suke da shi sun yi maintaining, sun riƙe shi yana nan, ko kuma sun gusa.
Ya koya a can ya kawo yana nan har
In sun gusa, za a ce musu to baku da kaza, ko baka da fire extinguisher, baka da first aid, baka da littattafan koyarwa. Duk waɗannan sai ka tanada tukuna a sake baka izini ka ci gaba.
To, mai girma sector commander, ga shi mun koro, kuma ga kamar lokacin da aka ɗan ɗeban shirin yana nema ya cin mana, kuma akwai da 'yan tambayoyi da na so mu tattauna a kai, tunda misali kaga duk dai mai ɗamara mun ɗauka shi ma jami'in tsaro ne. Saboda haka kuma musamman in aka ce tsaro, tsaro ba ana nufin kawai wanda zai ɗauki bindiga ya je yaƙi ko kuma wanda zai ɗauki a tear gas, ma'ana dai ba sojoji da 'yan sanda ba ne kawai muka ɗauka tsaro. Tsaron nan har malaman asibiti ma muna kiransu jami'an tsaro a wasu lokuta, saboda harkar lafiya ita ma idan ba a tsare ta ba to za a shiga cikin wani garari. Balle kuma ma da ku har kuna da ma ɗamara, misali kaga kuna daga cikin cikakkun jami'an tsaro kenan. To sai nake so mu yi maka wata tambaya cewar shin a yanayin da ake ciki, misali kamar na taɓarɓarewar harkokin tsaron nan, ko akwai wata guduma da kuma kuke ba wa su waɗanda haƙƙin ya rataya a kansu kai tsaye, wato kamar misali su 'yan sanda da sojoji da kamar jami'an su civil defense ɗin kenan? To amma dai wannan ina ga ba zai yiwu ba, wala Allah sai ko kamar a makon gobe in Allah ya kai saboda lokacin Gaskiya ya riga ya ƙure, sai dai ina jin watakila sai ka sake ba mu wata damar mu dawo a makon gobe sai mu ci gaba, watakila sai mu tashi daga nan idan Allah ya ba mu tsawon rai mun kai wannan mako ɗin.
Za mu iya taɓa inda akwai lokaci. To madalla.
To amma dai duk da haka zan iya baka watakila ɗan saƙon 5 ko 10, ban sani ba, a ciki me za ka yi ɗauraya na abubuwan da muka tattauna a baya.
To a gaskiya kamar wannan tambayan da ka yi, babu yadda za a yi hukuma
Idan ban so muka taɓa wannan ba sai a makon gobe, sai dai kawai mu ɗan cikin saƙon 1. To me saƙonka ga mutanen Kano?
Sako na ga mutanen Kano, a haɗura yana yawan kashe mutane akan hanya. Ina mai roƙon jama'a don Allah da Annabi a bi ƙa'idodin tuƙi, a yi tuƙi cikin nutsuwa, a tafi a hankali domin a duk yadda za a je a je lafiya. Shine saƙona.
To Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin yayi. Amma dai ko ba komai na san an ji abubuwa masu muhimmanci daga bakin shi sector commander, wato shi Mato Zubairu, shi sector commander kenan na jihar Kano, wadda ya yi mana bayanai dalla-dalla da yadda ma misali kafin mutum ya samu lasisin tuƙi har sai ya shiga makarantar koyon tuƙi din, kuma ya samu takardar shaida wato certificate daga wannan makaranta kafin a kawo su kuma su ba da lasisi din na tuƙin mota. To dole dai saboda yanayin lokacin mu yi masa godiya, ya kuma kamar yadda kuma kuka ji mun roƙe shi, insha Allah wani mako zai sake ba mu wata dama domin mu dawo mu sake ci gaba ko mu ɗora daga inda muka tsaya in mai dukan ya kai mu. Saboda haka a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato sector commander shi Alhaji Zubairu Mato, sai kuma shi shugaban gidan gabaki ɗaya wato Dr. Ibrahim Adam Disina, abokan aiki irin su Musa Abdullahi Gama, a Ashiru Shehu Kacako, Abubakar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.